A bidiyon mu na yau za mu kawo muku wasu coinsuka guda uku wanda suke da matuƙar amfani ga duk wanda yake da hali, zai iya sake nasa binciken a kai, sannan kuma zai iya mallakar su. Wannan coinsuka suna da matuƙar amfani, suna da matuƙar muhimmanci ga duk wanda yake da hali ya yi ƙoƙari ya sake nasa binciken a kai, sannan kuma inda hali, in bincikensa ya bashi daidai, zai iya siyan su. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorials ɗin, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da gwarzo ƙasa ko ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka yi subscribe, muna roƙo da su taɓa mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Kamar yadda ce, a wannan bidiyo za mu nuna coinsuka guda uku wanda suna da matuƙar amfani, suna da matuƙar muhimmanci. Yana da kyau mutum kuma ya sake nasa binciken a kai, idan ya gamsu zai iya mallakar waɗannan coinsuka. Waɗanda coinsukan a yanzu haka za mu ce a kwance suke, wanda idan mutum ya siya musu haƙuri daga nan zuwa wasu 'yan watanni, insha Allah rabbu ta'ala za a iya samun alkhairi da su sosai ba na wasa ba. Coinsukan a nan wurin shine, idan muka duba coins na farko za mu ga akwai coins ɗin, wato shine coins ɗin Raka. Idan muka duba wannan coins na Raka, coins ne gaskiya wanda yake da kyau, wanda insha Allah rabbu ta'ala muddin muka sa mar kuɗi za mu samu alkhairi. Idan muka duba daga candlestick ɗin nan na Raka, za mu ga a tun lokacin da aka wannan coin ya riga ya fito, all time high ɗinsa ya taɓa kai 0.0069800, wanda coins ɗin tun da ya aka launching ɗinsa a cikin wannan wallet ta OKX. So tun daga nan za mu ga wannan coins ɗin sauka yake. Gashi idan muka duba karyewa kawai yake. Za mu ga wannan coins ɗin ya kasance yana ta sauka ne, yana ta faɗuwa ne. Wanda a kowane lokaci dama mukan ba mutum shawara, a idan za ka sai coins, kar ka ce sai ka ga wannan coins ɗin ya daraja, ya yi tsada za ka ce za ka siya. Ka yi ƙoƙari tun lokacin da yana kwance ya zamanto ka siye sa, ta yadda da zarar ya riga da ya ɗaga da kai zai ɗaga, da kai zai tashi. Ta yadda duk yanda ka riga ka fita, so zai kasance kai already ka riga ka fita da fitarka. So da haka wasu mutane kuma da dama sukan ba sa mai da hankali akan coin sai sun ga an fara buga shi tukuna za su ce za su siya wannan coins ɗin. Idan muka duba wannan coin na token na Raka, idan muka duba za mu ga gashi kamar yadda muka faɗa, tun lokacin da coins ɗin ya riga aka ɗora shi a cikin wannan wallet ta OKX, za mu ga kawai karyewa yake. Sai a nan wurin ne idan muka duba za mu ga a ranar ya riga ɗan fara hawa, daga baya kuma ya daɗa komawa, ya daɗa sauka. Idan muka duba za mu ga yanzu a nan ga candlestick guda uku. Idan muka duba za mu ga muna 1 hour da daily time frame ne. Za mu ga yanzu wannan tokens yau kwanan su 3 da fara motsi. Wanda idan muka duba yanzu haka za mu ga yana nan a plus 21 abu, wanda har yanzu lokaci bai ƙure mana ba. Tun idan muka duba a yadda yake da lokacin da aka fito da shi, za mu ga har yanzu bai kai lokacin da ya fara fito a cikin wallet ɗin a OKX ɗin ba. So da haka ga wanda yake da hali zai yi ƙoƙari ya mallaki wannan token wanda yake da muhimmanci. Idan mutum ya mallake shi, ya ƙoƙari ya riƙe shi zuwa na wasu watanni, insha Allah rabbu ta'ala za a samu alkhairi da shi. Coins namu na gaba shine wannan, wato CFX. Wannan coins na CFX shi ma coins wanda yake da kyau, yake da matuƙar amfani, kuma yake da features. Ga wanda yake da hali shi ma zai je ya sake nasa binciken a kai, in ya gamsuwarsa zai iya mallakarsa. Shi ma wannan coins ne mai kyau wanda idan mutum ya mallake sa ya mai haƙuri na wasu watanni, shi ma insha Allah rabbu ta'ala za a samu alkhairi da shi sosai ba na wasa ba. Idan muka duba za mu ga a wannan tokens ɗin na CFX a yanzu haka za mu ga yana kan farashin 0.23 ne, 0.23083. So da haka har yanzu wannan token ɗin shi ma bai tsada ba. A yanzu haka in muka gan shi yana 0.2, idan muka duba all time high ɗinsa, za mu ga taɓa kai a 0.3. So wannan ba shi ba ne high ɗinsa. Idan muka duba a baya za mu ga shi har ya taɓa kai a 0.4. So da haka yanzu haka yake nuna cewa coins ɗin ya riga da ya sauka. Da haka ga wanda yake da hali zai iya nasa binciken a kai. Idan ka ga ya kwanta maka, kai ma za ka iya ɗiban sa ka kuma ajiye su zuwa wasu watanni. Shawarar da muke bayarwa nan gurin shine ga duk wanda yake mallaki waɗannan tokens, ka yi masa haƙuri aƙalla wata 5, wata 6, shekara, ya danganta. So idan mutum ya riga ya mallaka, insha Allah rabbu ta'ala shi ma za a samu alkhairi da shi sosai. Kamar yadda muke kallo shi ma za mu ga ya faɗi ya hau, ya faɗi ya hau. Idan muka duba nan gurin, gashi wannan candle ɗin an samu mai ya faɗi sosai a nan wurin, inda daga baya gashi ya fara ɗagowa kuma still ya ƙara koma ya kwanta. Inda nan gun ne kawai aka samu ya riga da ya ɗaga. So da haka yanzu kuma still gashi ya ƙara koma ya ƙara kwantawa, tunda yanzu ne dai still kuma ya ƙara yana ƙara shirin ɗagawa.
So da haka lokaci bai ƙure mana ba, ga wanda yake da hali zai iya mallakansa, saboda shi ma yana da matuƙar amfani. Idan muka duba, ba wai 0.4 ɗin kaɗai taɓa kaiwa ba, idan mun duba a baya muka jawo, za mu ga ya taɓa reaching ɗin sama da 0.4, wanda hakan ke nuna wannan token yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar muhimmanci. Idan muka duba, gashi anan, za mu ga ya taɓa reaching 0.8, wanda yanzu haka kuma yana 0.02 ne. So ga wanda ke da hali zai iya dubawa, in ya kwanta ma a rai ko kuma yanayin binciken da kai kaga ya kwanta ma, za ka iya mallakarsa. Amma idan mutum ya siya, shawarar da muke bayarwa, mutum ya masa haƙuri na wasu watanni, in Allah ya so yarda za a samu alkhairi da shi baki ɗaya. Coins namu na gaba shine za mu ga coins ɗin Lazio, wanda shi ma Lazio wannan coins ne wanda yake da kyau sosai. Idan muka duba, ba a jima ba da yin listing ɗinsa a cikin wallet ɗin Binance, inda a wancan lokacin ga duk wanda ya staking ɗin BNB a cikin wallet ɗinsa na Binance zai samu wannan token mai suna Lazio. Kuma sun baiwa mutane shine akan dala ɗaya ɗaya ga duk wanda ya staking ɗin BNB, wanda Lazio da ya tashi fitowa a cikin wallet ɗin Binance ya fara ne da dala 100. Idan muka duba, gashi nan a sama, ya fara ne da 100 USDT, inda daga baya aka riga aka ya riga ya sauko. Yanzu da muka duba yanzu, Lazio gabaki ɗaya bai wuce dala 5 ba, kamar yadda muke kallon sa a sama. So da haka a baya taɓa kai dala 100, kamar yadda muke kallo a wannan chart ɗin. So da haka shi ma yana da matuƙar amfani ga duk wanda yake da hali ya mallake sa, saboda koya ko mun dan daɗe inda da lafiya, idan mutum ya ajiye mara haƙuri zai iya reaching ɗin wannan gurin da ya taɓa kawa, wannan dala 100n zai iya reaching. Sai dai mutum idan ya siya, kar ya tunanin yanzu yanzu ya reaching wannan dala 100n ko an jima, a kawai ka siya ka manta da shi. Ko mun dan daɗe, idan muna raye, insha Allah rabbu ta'ala zai iya reaching ɗin wannan 100 USDT ko ma ya haura. Wanda yanzu da muka duba zamu ga gashi nan a kwance yake, gabaki ɗayansu bai wuce dala 5 ba, wanda a baya je dala 100. So duka duka wannan su ne token coins guda uku da muka kawo muku. Kafin mutum ya siya, ya sake nasa binciken a kai. Idan ka ga ya kwanta maka a rai, to za ka iya zuwa ka sa masa kuɗi daidai iya abin da za ka iya. Kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.